Wannan tawagar malamai ne daga karamar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna, Najeriya, wadda Honorable Garba Datti Muhammad Babawo, dan majalisa mai wakiltan karamar hukumar Sabon Gari a majalisar wakilai ta ƙasa, ya ɗauki nauyin malamai da limamai don su zo Jami'atul Ifriqiya Al'alamiya don su gabatar da kwas na wata 3. To a ƙarƙashin tafiyar da suke yi na ƙarin ilimi, suka zo wannan Bahar Maliya, tekun Maliya, wadda ta raba tsakanin Sudan da Saudiya. A yanzu haka mun shiga cikin ruwan, za mu shiga mu lula can cikin teku domin su nuna mana waɗansu abubuwa a ƙarƙashin teku da cikin teku, mu ƙara ilimi, su mana bayani. Muna godiya ga Honorable Garba Datti Muhammad Babawo wanda ya ɗauki nauyin wannan tafiya gabaki ɗaya. Muna kuma addu'a malaman da ba su samu daman zuwa wannan wuri mai albarka, wannan ruwa mai tarihi wannan shekaru ba, Allah ya ba su iko. Daga nan in ka matsa can ciki kana hango ƙasar Saudi Arabia. Allah ya mana jagoranci. Abu ɗaya ne zai hana mu ƙarasawa Saudiya, sai da takardu da wasu ka'idoji da za a cika. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon cika waɗannan ka'idojin don mu ƙarasa ainihin ƙasar Saudiya don gudanar da aikin umra. Allah ya mana jagoranci.
Wannan shine Malam Misbahu Abdulmumin, wannan kuma shine Malam Muhsin, sannan kuma wannan shine Malam Musa Marhaba, wannan kuma shine Imam Yunus Lahu daga Falladan. Na'am, wancan kuma shine Malam Suleiman Sani Akarami, a tare da shi akwai Malam Sagir, sannan sai kuma ɗaya malamin namu, wato Malam Sani.
Wannan shine Malam Abdullahi Falladan, wanda duka suna cikin wannan tafiya mai albarka. Allah ya sa wannan tafiya albarka. A karamakallahu, za ka iya cewa wani abu a game da wannan tafiya mai albarka?
A insha Allah muna murna, muna godiya, Allah kawo sauran yan uwa nan wurin mai albarka insha Allah.